له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin saduwa a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan birnin Bauchi, a yau da muke 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wadda ta dace da 1 ga wata ko? 1 ga watan 3, shekara ta 2026 miladiya. Majalisi ne na karatun Alkur'ani da tafsirinsa, inda muke karatun Suratul Isra. Har yanzu kuma muna nan a cikin ayoyin da suka hada da aya ta 61 har zuwa aya ta 65, waɗanda suke magana a kan shaiɗan. Kuma har yanzu ba mu gama da shaiɗan ɗin nan ba. Yau ma muna nan a cikin ayoyin nan, da yardar Allah yau za mu gama da shaiɗan. Alaramma, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
نعم.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
نعم.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم، فإن جهنم جزاؤكم جزاء عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
نعم.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
نعم.
وكفى بربك وكيلا.
Allah ya maka albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا. Allah ce ka tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga Adamu. Mala'iku suka yi biyayya suka yi sujadar. Sai dai Iblis shi ya ƙi, yana mai cewa, ni ɗin ne zan yi sujada wa wanda ka halicce shi daga yumɓu? Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayhi. Iblis ya ƙara da cewa, ka ganka wannan da ka fifita ka ɗaukaka shi a kaina, ka sani na rantse da kai, la'in akhartani ila yawmil qiyama, in dai har zaka jinkirta mun mutuwa har zuwa tashin kiyama, to ni kuwa na yi alkawari la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, zan halakar da wato al'umarsa, zuriyarsa, sai dai ɗan kaɗan.
Qala, sai Ubangiji ya ce da shi, izhab, je ka, ka yi abin da kaga za ka iya. Faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, fa inna jahannama jaza'ukum, to lalle jahannama ita ce sakamakon kai da su, jaza'an mawfura, wannan ko shine sakamako cikakke. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, kuma ka je ka yi kururuwa irin taka ta shedan, wadda da ita za ka rikita kwakwalwar duk wanda ka samu dama daga cikinsu da sautinka. Wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlik, kuma ka haɗa runduna da za ka riƙa kai musu hari domin farauto su su zo su bi ka ɗin, ko ka je akan abin hawa ko ka je a ƙafa. Wa sharikhum fil amwali wal aulad, kuma ka je kai tarayya da su a cikin dukiyoyinsu da kuma 'ya'yansu. Wa'idhum, kuma ka je kana ɗora su akan alƙawura irin na bogi. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, babu wani alkawari da shaiɗan ke yi wa mutane sai dai alkawari irin na ruɗi. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, haƙiƙa bayina na ƙwarai kan baka da wata dama a kansu ko ƙarfin da zaka iya juya su daga shiriyata. Wa kafa bi rabbika wakila, kuma haƙiƙa Ubangijinka ya isa a matsayin abun dogaro don samun kariya daga shaiɗan. A cikin matakin da muka yi bayani na jiya, mun yi bayani akan ma'anar faɗin Allah ta'ala wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, yadda sautin shaiɗan ke kururuwa wajen farauto mutane su bi inda sautinsa yake. Muka kuma yi bayanin da magabata suka yi cewa duk wani abin da ake ji da kunne na sauti na magana ko na sauti na kaɗe-kaɗe ko na sauti na wani abin da kira yake yi zuwa ga abin da za a iya saɓa wa Allah da shi, to wannan shine sautin shaiɗan. Sannan kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka kai musu hari da rundunarka ta sama da ƙasa, wannan kuma ya nuna mana yadda shaiɗan ba zai taɓa gajiyawa ba domin samun abokan da za su zauna tare a cikin wuta. Taruwan da za a yi a cikin wuta za a yi ne ƙarƙashin jagorancin shi kansa shaiɗan, kuma shi ne a kan gaba, kuma dukkan waɗanda ya ja su su kuma suna binsa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna jahannama lamau'idukum ajma'in laha sab'atu abwab, da kai da mutanen da suka bi ka, jahannama ita ce makomarku, kuma tana da ƙofofin da za su ishe ku don har guda bakwai ne. Likulli babin minhum juz'un maqsum. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi wa'idhum, kaje kai ta ɗora su akan alƙawura. Kullum shaiɗan idan mutum ya bi nasa zai ta ɗora shi ne akan alƙawura, amma alƙawuran shaiɗan duka na ƙarya ne. Shi yasa Allah ya ce idan aka shiga wuta shaiɗan zai yi jawabi wa jama'arsa ‘yan wuta. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaiɗan zai ce da su Allah ya muku alkawari na gaskiya sai kuka ƙibi, ni ko na muku alkawari na ƙarya sai kuka bi ni. Wannan shine ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Wannan shine ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Shaytan yana muku alkawarin cewa in kuka yi aikin alheri za ku talauci, wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana muku umarni da ku aikata mummuna. Kar ku bayar da dukiyarku, kar ku kuma ba da gangan jikinku ku yi aiki. A madadin haka ku yi aikin banza.
To shine Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ba wani alkawari na shaytan, duk abin da kaji shaytan ya gaya maka to ƙarya ce, rudi ne kawai. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum al-hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ya ku mutane, hakika alkawarin Allah gaskiya ne, don haka ku karɓi alkawarin Allah, kar ku bi alkawarin shaidan. Kada ku bari duniya ta ruɗe ku, kuma kar ku bari shaidan mai ruɗi ya ruɗe ku, domin shi shaidan hakika abokin gaba ne a gare ku. Don haka kuma ku ɗauke shi irin yadda ya ɗauke ku. Yana kiran tawagarsa ne domin ya samu abokan zama a cikin wuta. Wannan shine faɗin Allah ta'ala, wa'iduhum, ka ɗora su akan alkawari, alkawari akan dukiyar da kuma ‘ya'yan, cewa wannan dukiyar idan kana ta kashe ta za ka talauci. Har mutum ya rinka cewa ahlaktu malan lubada, na kashe kuɗi da yawa ba, wannan harkar addinin yana cin kuɗi da yawa, shi ba zai yadda bakar kuɗin sai ya ƙare. Sannan kuma zai rinka gaya masa cewa wannan kuɗin naka in ka ajiye su, da su ne za ka samu damar da za ka ci karenka ba babbaka, har ma ya hasabu anna malahu akhlada, yana gani kamar dukiyarsa za ta bar shi ya dawwama a duniya. Kuma zai riƙa gani kamar dukiyar nan tasa dabararsa ce ta bashi. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Mutum sai ce kuɗinsa kuɗinsa ne, shi ya samu, shi ya masa wahala, kuma planning yayi, kai ma kai planning, in baka da kuɗi kai ne ka ga dama. Wannan duk yana daga cikin alkawarin shaiɗan ga mutum akan dukiyarsa. Sannan kuma yana daga cikin alkawarin shaiɗan ga mutum akan dukiyarsa shine wannan dukiyar, tunda yana ganin ita ce jarin jin daɗin duniya da lahira, to mutum sai ya rinka neman ta ta kowace irin hanya. Yana gaya masa cewa in kai abu kaza za ka samu kuɗi, haka duk abin da zai kawo kuɗi ba ruwanka da binciken halacci ko haramci. Sannan akan 'ya'yansu, shaiɗan sai ya rinka gaya maka waɗannan 'ya'yan naka fa su ne pride ɗinka, su ne mafi darajar abin da kake da shi, don haka ka kashe musu komi kuma ka ba su dama su rayu irin yadda suke so. Shi yasa ba zai damu da ya musu tarbiya ba, ba zai damu da ya sa su su yi sallah ba. Waccan dukiyar tasa fil amwali ba zai yi sadaka ba, waɗannan 'ya'yan nasa ba zai musu wa'amur ahlaka bis salati ba. Don haka fala sadaka wala sallah, ba sadaka ba sallah. Shi bai yi sadaka ba kuma bai yi umarni wa 'ya'yansa su kuma su yi sallah ba. To wannan yadda zai ɗora 'ya'yan nasa, ya manta da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Akwai matan da suke gidanku amma abokan gabanku ne. Akwai 'ya'yan da suke gidanku, ku kuka haife su, amma abokan gabanku ne. Amma ku ba ku san su wane ne abokan gabanku na hakika ba. Ta yi wanda ke maka farau-farau da fuska, ta yi wanda ke durƙusawa har ƙasa ya gaishe ka shine abokin gaban naka. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba kwa sani. Yana daga cikin alkawarin da shaiɗan zai ɗora mutum akai akan ‘ya'yansa shine mutum yana da kuɗinsa sai ce bari ya sha lahaula, sai ya yi abin da ya ga dama akan ‘ya'yansa. Mutum ya ɗauki kuɗaɗe masu yawan gaske waɗanda za su iya masa shi kansa amfani ta wani wurin, su yi wa ‘ya'yan amfani ta wani wurin, ballantana waɗansu a waje. Amma sai ya ce tunda kuɗinsa ne sai abin da ya ga dama zai yi da shi, ya kashe kuɗi not counting in millions but in billions, kawai saboda ya musu birthday party. Wannan yana daga cikin wauta, daga cikin wa'iduhum wa ma ya'iduhum shaitanu illa gurura. Duk wanda kaga yana irin wannan, To akwai tsoron ta yiwu dama wa sharikum fil amwali wal auladi ta kama shi. Dama tare da shaiɗan aka samu dukiyar, don haka dole shaiɗan ya yi dictating ya za a kashe dukiyar. Tare da shaiɗan aka samu 'ya'yan, don haka dole shaiɗan ya faɗi yaya za a yi da 'ya'yan, kuma dole yadda ya faɗa haka za a yi. Amma wani abun idan wani ya yi, kai kanka ka tabbatar da cewa in dai mutum kansa ɗaya ne, bai kamata ya haka ba. Amma tun da kan ka annahu ru'usu shayatin, to sai a haɗu, sai zama decision makers a cikin al'amarinsa akwai rabon shaiɗan. Allah ka raba mu da rabon shaiɗan. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ba komai ne shaiɗan yake wa mutane alkawari da kururutawa ba, sai dai yaudara da kuma rudi, wanda kuma bi rudin shaiɗan zai zo ya kuka da kansa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce, "Inna ibadi laysa laka alaihim sultan." Amma ka sani shaiɗan ba kowa ba za ka iya da shi ba. Shi yasa Allah ya ce, shi kansa shaiɗan fa ya ce wa Ubangiji, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Ba fa zan iya da bayinka waɗanda ka tankaɗe su ka tace su ba, su kan ba zan iya da su ba. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Innahu laysa lahu sultan ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Shaiɗan yana da dama akan waɗanda suke bin sa ne idan yayi gaba. Shaiɗan akwai wanda zai yi gaba sai mutum ya biyo shi, shine faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaohum. Akwai kuma wanda shine zai yi gaba sai shaiɗan ya biyo shi baya, shine fa atba'ahu shaytanu fa kana minal gawin. Ka san mutane a cikin harkar shaiɗan hawa hawa ne. Akwai wanda shi kansa sai yayi gaba kafin shaiɗan ya biyo shi baya. Kamathali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Shaiɗan ne fa. Shaiɗan in ya ɓata wani ya ga ya ɓaci, sai ga har ya wuce shi, sai ce, "Kai, ni fa ina tsoron Allah," sai ya koma sai ya bar mutumin shi kadai. To wannan shine fa atba'ahu shaytan. Duk wannan tsiyar ta shaiɗan, wallahi akwai inda yake tunawa da Allah, shi ma sai yayi wa'azi wa mutumin nasa, ya ce, "Kai, ka yi hankali ba," sai ya koma sai ya bar mutum a wurin. Amma fakana aqibatahuma annahuma fin nari khalidaina fiha. Amma ƙarshe sai sun shiga wuta da shaiɗan ɗin da wancan ɗin. Wannan shine inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Ka sani akwai bayina fa waɗanda ba za ka iya samun dama a kansu ba. To shine Allah ya ce mana wa kafa bi rabbika wakila. Wannan ya nuna mana shaiɗan ba mai iyawa da shi sai wanda Allah ya taya shi. Wallahi ba za mu iya da shaiɗan ba, sai dai kawai Allah ya iya mana. Wannan shine darasin yau, ta yaya ake iya wa shaiɗan. Wa kafa bi rabbika wakila. Allah ce ka dogara da Allah kawai in kana so ka rabu da shaiɗan. Amma in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya faɗa da shaiɗan. Saboda shaiɗan fa ba sa'an faɗan ɗan adam ba ne. Saboda kun ga yadda suka kaya da babanka, kuma ƙarshe sai da ya yi dariya wa babanka. Dukkan hikima na ƙwaƙwalwa da dukkan ilimi na basira da dukkan ƙarfi na gangan jiki Allah ya tara wa Annabi Adam. Daga cikin iliminsa da basirarsa ne fa har ya yi lacca wa mala'iku. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Duk abin da kake gani a duniyar nan, kafin yanzu wani ya sani ko ya binciko ya gano, sai da Annabi Adam ya yi bayani a kansa wa mala'iku. Tara mala'iku Allah ya yi, ya ce, "Na ce ku masa sujada, kun ce me yasa? Ni kuma na ce muku akwai abin da na sani wanda ku ba ku sani ba." Sai ce, "Ya Adamu, anbihum bi asma'ihim." Ya Adamu, yi musu lecture. Sai ya fara lecture. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, duk abin da yake duniya da duk binciken da duniya za ta zo ta yi akan wani abu da zai iya amfanar da ɗan adam, sai da ya gama faɗa tun kafin ɗan adam ɗin ya shigo duniyar. Kana tsammani za a yi wani mai ilimi irin wannan? Amma wallahi shaidan sai da ya kada shi a ƙasa.
Duk wanda ya iya maka wayo ya raba ka da dukiyarka ka koma talaka, ka san wannan ya fi ka wayo. Duk wanda ya iya wayo ya raba ka da gidanka ka koma homeless, ka san ya fi ka wayo. Duk wanda ya iya wayo ya raba ka da abun hawanka ka koma tafiya a ƙasa, ka san ya fi ka wayo. Wanda ya maka wayo ya fitar da kai a aljanna ba, kuma da ya fitar da kai bai ce ka tsaya a waje ba, sai ya kawo ka duniya. Kawai sai ga ka a yalwa. Haka ka tabbatar da cewa ya fi ka wayo. Shi yasa ba mai iyawa da shaidan sai Allah. Sannan tun daga wancan lokacin da ya gama da babanka ya fito da shi suka shigo duniya suka wahala, kuma aka ci gaba da wahala har yau ana wahala. Kuma inda aka fitar nan a tatau ba za a sake komawa ba wallahi. In dai a nan duniya ne ba wanda zai iya sake shiga aljanna, sai dai an mutu. La tadkhuluna aljannata hatta tamutu, ba wanda zai sake shiga aljanna sai an mutu. Amma da ranka kiri da muzu a yanzu ba kai ba aljanna, sai dai ka gani a mafarki. To daga lokacin zuwa yanzu mutum nawa shaidan ya batar? Saboda haka yanzu in ana magana mai working experience akan batar da mutane, akwai wanda ya kai shaidan? To in ya zo wurinka akwai wata wahala? Shi yasa Allah ya ce wa kafa bi rabbika, kawai ka dogara ga Allah in kana so ka samu tsari daga shaidan, ba wanda zai iya maka sai Allah. Shi yasa mutumin da ya ce maka ai ni na fi ƙarfin shaidan, to ka ce ga lamba ɗaya cikin fasinjojinsa. Kana fara jin cewa wai kai yanzu ka fi ƙarfin shaidan, to kai ne fasinjan farko a cikin motarsa. Ya gama da kai kenan da har kake jin cewa ka ruɗu, wai kai ka gama da shaidan. Shi yasa magabata ke cewa ɗaya daga cikin jarabawar da shaidan yake iya yi wa mutum, kamar da ya tabbata cikin wasu athar, shine shaidan sai ya barka. Ba kai ustazu ba ne, ba ka ƙibinsa ba, ba yayi yayi da kai ka ƙi ka kauce ba, to sai ka zo mutuwa sai zo ya ce maka na zo ne mu yi bankwanawa ne. Ha, kukan na Allah ne, na yi na yi na yi da kai, na kasa gamawa da kai. To kana jin wani iri sai ka ce kai ai kaza kaza kaza. To wannan din shine raminsa na ƙarshe da yake so ka faɗa. Ka ji kanka cewa kai ka isa, ashe ba Allah ba ne. Kana yin wannan sai ya sa sai ka mutu akan cewa kai kana tsammani kai ne da dabarar ka ba Allah ba ne. Abin da zai maka na ƙarshe kenan. To a daidai lokacin ne ya sa al'imamu Malik da waɗansu malamai suka yi istinbati cewa idan ka zo cewa mutum ya yi kalmar shahada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, kada ka rinka ce masa ka ce la ilaha illallah, sai dai kai ta faɗan kalmar shahada har ya amsa. Suka ce saboda daidai lokacin da kake ce ka ce, ta yiwu shaiɗan kuma ya zo yana ce ka ce ba Allah, ka ce baka yadda da Allah ba. To kai kuma a daidai lokacin yana so ya ce wa shaiɗan ba zan faɗan ba, ko kuma ya ce la, shi yana yi da shaiɗan ne, kai kuma ka ce ka ce la ilaha illallah, kuma ya ce maka la. Kai ba za ka ga shaiɗan ɗin ba, sai ya ɗauka, sai ka ɗauka da kai yake yi, yana ce ka ce la ilaha illallah, kai kuma kana ce la. Kuna fahimta? Shi yasa Imam Malik ya ce kar ka ce ka ce, sai dai kai ta faɗa ko zai amsa. Sauran malamai suka ce a'a, suka ce ka ce ɗin wannan maganar bata tabbata ba. Duk wanda Allah ya bashi dama, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, Allah zai bashi dama ya faɗa. Kuna fahimta? Wannan wai duk abin da ya kai ana ta wannan sabanin fa don ya nuna maka shedan fa ba zai haƙura ba sai ya ga an cire ranka tukunna. Don haka wa kafa bi rabbika wakila. Karatun da yake da muhimmanci mu yi a yanzu shine wani babi da Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da yayi akan madakhilu shaitan li ighwa'il insan, matakan da shaitan yake bi wajen batar da mutum. Ba Allah ya ce da shi ya bashi dama ya zo da rundunarsa ta sama da ƙasa ba? To idan ya zo me zai maka? Bari ka ji mataki-mataki da yake bi wa mutane.
In ya bi matakin farko ka faɗa, shi kenan ka gama. In baka yi ba sai ya je na biyu, in baka ci ba sai ya je na uku, haka haka har sai zuwa mataki na bakwai. Waye zai iya tsira daga waɗannan gaba ɗaya? Mataki na farko, idh qala lil insani kfur, shine ya zo ya ce maka ka kafirta. Duk kafiran da kake ganin su a duniya ɗin nan suna kan addini irin na shedan ne. Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Don haka Iblis da yake kan addinin kafirci yana so kowa ma ya zama kafiri. Don haka idan ya zo mataki na farko da zai kai shine ya kafirta mutane. Duk waɗanda suka kafirta shikenan shaidan ya rabu da su, wannan sun ga ya gama da su, ba sai ya zo ya sake sa su wani abu ba. Duk abin da kaga suna yi ya riga ya buɗe musu ƙofa da kawai su je su ta yi, ba sai ya zo yana sake ingiza su ba. Kuna fahimta? Menene mafitan shaidan a cikin wannan? Wannan yana hannun Allah ne. In Allah ya buɗa wa mutum sai ya fito daga cikin ƙangin kafirci na shaidan sai ya koma imani. Wannan kuma shine buɗe kunnen mutum ya iya ji wa'azi. Amma wanda Allah bai nufe shi ba, in ana wa'azin musulunci ma ba zai saurara ba. Wanda Allah bai sa yana da wannan rabon ba, har ya mutu a kafirci zai mutu. Duk kuma wanda ya yarda ya mutu yana kafiri, to wannan faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Ya riga aikinsa ya ɓaci, kuma falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bi. Da a ce yana da duk duniyan nan zai bayar domin ya zama fansa, Allah ba zai karɓa ba, sai ya shiga wuta. Hanya ta biyu, idan shaidan ya ga baka kafurta ba, shine sai ya zo maka ta hanyar kai musulmi ne, amma sai ce abin da ke cikin musulunci bai ishe ka ba, a ƙara wani, shine bid'a. Yawwa, ka zo ka samu an gama komi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama komi, sai shaidan ya rinka gaya maka cewa wannan na annabin sallallahu alaihi wasallama akwai ɗan gyaran fuska, abu kaza ma akwai falala, saboda wane ne ya faɗa, wane kuma babba ne. Sai ya sa ka a kafirci, zai sa ka ka sa wa Allah kishiya ne, wannan kuma sai ya sa ka sa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kishiya. Kuma wallahi ai ta faɗa da kai akan wancan mutum, kuma ya iya ɗora maka ka rinka ba wa mutumin nan irin abin da ake ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, irin fushin da ake yi idan an zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, haka za ka rinka yin fushi idan an zagi wani ƙato. Irin tsananin ƙaunar da kake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka shi kuma zai rinka ƙaunar wancan. Haka kawai ba shi ba annabi ba, shi ba ɗan zamanin annabi ba, shi bai ga annabi ba, bai ga wanda ya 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 ga annabi ba. Amma haka kawai mutum sai ga yana ta ɓata rai wai an zage shi. Kuma da za ka ce ba ka yin wancan, sai ransa ya ɓaci da kai. Amma shi kuma ya san baya yin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu abun. Zai ɗauki hadisi a Bukhari inda ya iya, ko a Muslim in ya iya, ya ji an ce ga yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, sai ce ba za a yi irin wancan ba, irin na wane za a yi. Kuma ya tsaya ya kafe akan haka, kuma ya ce na wanen ya fi daraja akan na annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma in aka koma gefe kuma ya ce wane shi kuma ya zagi manzan Allah. To wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyin ihwa'u shaytan. Idan ka ga mutum ya shiga wannan, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ya shiga cikin alladhina idza asabatuhum musibatu. Saboda ba wata musiba da ta wuce musiba a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam babbar addu'a sai ita ce wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kar ka sa musibar mu ta zama a cikin addini ne ake rigima da mu. Ayi rigima da kai akan kuɗinka, ayi rigima da kai akan matarka, akan wacece, amma akan addini kuma ga gaskiya ka kita, kuma mutum ya ƙe ƙasa ƙasa ya ta faɗa yana ta kumfan baki. To wannan yana ɗaya daga cikin turuqu ihwa'i shaytan, hanyoyin da shaytan yake batar da mutum. Allah ka tsare mu da wannan bata. Hanya ta uku da shaytan yake shigarwa mutum shine baka bid'a amma sai ya dora ka akan kaba'ir, shine aikata laifuka na sabo, ko sabo na gaɓoɓi, Ko saɓo na zuciya, ko saɓo na harshe, ko kuma ɓoyayyen saɓo irin wanda mutane ba su ɗauke shi saɓo ba. Mutum yana aikata saɓo, ana masa magana yana ce inna Allah gafurur rahim. Mutum yana aikata saɓo yana cewa ai zan tuba. Mutum yana aikata saɓo yana ce ba na yi kalmar shahada ba. Kowane irin laifi mutum yake aikatawa ba ruwansa, tunda an ce Allah mai gafara ne mai jin kai. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana karɓan tuba ne ga irin waɗanda walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah baya son mutum yayi laifi kuma yana ƙeƙasa ƙasa akan laifin, yana gani kamar ba wani abu ba ne. Ko kuma shedan in bai barka kayi laifi irin na fili wanda kowa ke gani ba, sai kai ta yin waɗansu laifuka a irin waɗanda mutum bai ɗauke su kamar manyan laifi ba ne, kamar giba. Shi ba zai yi sata kuɗi ba, ba zai yi zina ba, ba zai sha giya ba, amma aka tashi taɗin wani aka sa chapters tare da shi za a yi, kuma ta yiwu babban mutum ne ko ma malami ne ko wani mai daraja ne, amma zai ta yin magana da mutane yana ta kwashe ladarsa ana ba su. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin ihwa'u shaitan. Zai iya in a karatu ne, in ya karanta ayar ko hadisin ya rinka gaya muku giba ba kyau, amma shi yana ta yi, shi bai tuno cewa shi ma fa yana yi ba. Ko kuma zai iya jan hadisai da ayoyi akan ƙarya ba kyau, amma yana fara magana in yayi jumla ɗaya, biyu, uku sai yayi ƙarya. Duk wannan yana daga cikin hanyoyin igwa'u shaitan. Sai mutum yana laifi shi bai ma shi bai gana sa ba kwata-kwata, amma baya shirka, baya shan giya, baya zina, baya sata, baya manya-manyan abubuwa na fili, amma ga waɗansu abubuwa su ma kaba'ir ɗin ne, amma shi kwata-kwata hankalinsa bai je kansu ba. Idan shaiɗan ya bi wa mutum irin wannan, to haka shaiɗan zai yi ta tura shi, ta yi ma hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, har aje a wurin Allah a sashi a cikin rajistan makaryata, shi bai sani ba, ya ɗauka yana cikin wa yahsabuna annahum yuhsanuna wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya tsare mu. Hanya ta huɗu da shaiɗan ke bin mutum shine idan ga ba kafirci, ba biɗa, ba kaba'irai, sai ya dora ka akan yin saga'ir, shine ƙananan laifuffuka, kuma sai ka rinka rena su. A madadin kowane laifi in ka tuna da girman Allah sai ka ga girman laifin, shi ba ruwansa, ganin karantar laifin yake yi. Ai alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, sai mutum ya rinka ɗaukan su ba komi ba ne. To su kuma ƙanana ƙananan nan da kake gani, in suka taru suka yi yawa, su suke zama manyan, musamman kuma in ya haɗa tare da rena su. Laifi idan ka yi akwai ƙarami, amma in ka tuna da girman wanda ake sabawan, ai babu ƙaramin laifi. To wannan shine hanyar shedan ta huɗu kenan, shine ɗora mutum akan saga'ir. Shi ba zai yi kaba'ir ba, amma sai ta yin saga'ir kuma sai ya sake a cikinsu. Hanya ta biyar ta shedan ita ce ya tsallake waɗannan guda hudun, amma sai ya ɗora shi akan al-iktharu fil mubahat, abubuwan da halal ne fa, amma sai mutum ya faɗaɗa a cikinsu, ya wataya a cikinsu, sai zama baya da wara'u, ballantana a ce yana da abin da ake kira zuhudu, sai rinka faɗaɗawa a ciki, sai zama da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ci ku sha wala tusrifu, kar ku yi israfi, shi kuma sai zama zai ci ya sha, amma sai na wuce gona da iri wajen abin da iya bukatarsa. Ya halatta ya amfani da shi yadda yake so, amma sai ta wuce gona da iri. To sai shaidan ya saka nan ba zai iya kwasan ladanka ba, amma sai ya hana ka kuma nemo lada. Kuna fahimtar wannan? Saboda in kana ta ikthar a cikin mubahat, ai ba za ka samu lokacin da za ka nemo lada ba. Saboda mubah da zai iya baka lada shine gwargwadon ma ya suddu ma ta suddu bihi hajatak. To amma kana wuce wannan, wannan kuma ba na lada ba ne. Kuna fahimta? Ko ma yu'inuka ala ta'at shine abin da zai iya samar da lada. Amma duk abin da ba haka ba, sai mutum ya ta yi, sai ya zama tunda ya kasa hana ka yin laifi, to sai ya hana ka amfani da lokacinka domin neman lada. Kuna fahimta ko? Misali, mutum ya zauna ya ta hira, shi ba zai faɗi haram ba, ai hira ba haram ba ne, a cikin hirar kuma alheri yake faɗa, amma zauna ya ta hira.
A madadin ya zauna ya ɗauki sauran lokacin ya je bacci ya huta saboda ya samu sauƙi, a madadin ya je ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta, a madadin ya je ya yi bacci saboda daga baya ya samu dama da zai tashi, sai zo na ta surutu har can dare ya yi, ya yi ta chat. Wannan dukansu ba in halal yake yi, idan haram yake wani mun koma can baya ne, amma dukansu na halal ne, amma sai ta ɓata lokacinsa akan kalle-kalle da kalle-kallen abubuwa na mai comedies ya ta dariya. Dukkansu idan halal zalla yake gani fa kenan shine nan. In ya koma haram, wannan yana can baya ne. In ya koma cikin saga'ir, yana baya ne. Amma nan duka halal ne zalla, amma a madadinsu yanzu kaga bai samu lada ba, saboda shedan damuwarsa in ma ba za ka nemo zunubi ba, to kar ka samu lada. Hanya ta shida ita ce sai ya ɗora ka, idan ka ce ba za ka rinka ikthar fil mubahat ba, ka ce kai sai ka yi aikin addini, sai ka yi amfani da lokacinka, to sai ya yi ƙoƙari in ka zo yi ɗin sai ya barka ka rinka yin almafdul akan alfadil, ka rinka yin almarjuh akan arrajih. Sai a samu abubuwa guda biyu, ɗaya shi ya fi lada, ɗaya kuma ladan kaɗan ne, sai ya ɗora ka akan yin mara lada da yawa. Kuna fahimta? Ka ce sai ka nemi lada, to tunda ya kasa sa ka kai ta yin abun da suka halatta, ka kasa samun lokacin da za ka yi da'a, ka ce sai ka yi da'a, to sai iya ƙoƙarinsa ya sa ai kowane abun da'a akwai mai kyau, akwai mafi kyau. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, to shi sai sa ka bi hasanahu ba ahsanahu ba. Idan sallah ne za ka yi na nafila, ai ya halatta ai nafila ko yaushe, to sai sa ka yi walaha, sai ka yi ta yi. Misali, a madadin walahar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba ta wuce raka'a takwas, kai kuma kai ta sallah har rana ta yi kana sallah. Ai ba za hana ka sallah ba tun da lokacin yin sallah ne, amma ba zai barka ka yi rawatib ba na kafin azahar da bayan azahar. Kaga na kafin azahar ɗin nan huɗu kaɗai ne, na bayan azahar biyu kaɗai ne, ba zai barka kai wannan ba fa, sai kai ta yin wancan. Wancan ɗin ba lada ne akwai, amma ya kai wannan? A'a. To duk abin da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, kaga ya fi lada, ko shi ya yake yi ya fi lada, to sai ba zai barka kai wancan ba. Ko ya ɗora ka ka ɗauki abin da aka yi saɓani a kai, sai ka bar abin da ba a yi saɓani a kai ba. Sai zama kullum dare sai ka yi salatu tasbihi, amma ba za ka yi wutiri ba. Wannan salatu tasbihin kuma wutiri ƙwaya ɗaya ya fi shi. Sannan nafilolin da ake na cikin dare na ƙiyamun laili duk ya fi shi, saboda shi kullum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi. Kamar da Ibn al-Qayyim ya ce kullum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi raka 40, in ka hada da sallolin farilla da sallolin nafila da rawatib da sallolin dare, in ka hada su duka kullum raka'a 40 yake yi. Sai zama kai sai ka fita daga cikin 40 ɗin nan, sai ka je ka ɗauki wasu kai tayi kuma ba sa cikin wannan. Kuna fahimta? Ga istighfari, ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da, ya faɗi sayyidul istighfar, wanda za ka yi ƙwaya ɗaya fi duk istighfarin da za a yi a duniya. Kai kuma ka ɗauki wani istighfari sai ku yi ta yi, sai kun yi guda 1000 ko ka yi guda nawa kai kanka, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaban istighfari kaf shine ka ce Allahumma mene? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai wannan sai ka mutu a ranar zaka shiga aljanna. In kai wannan sai ka mutu a cikin daren zaka shiga aljanna. To sai ba za barka kai wannan ba, sai a koya maka wani sai kai tayi. Wancan din ba haram ba ne, yana da kyau, istighfari ne, amma wannan ƙwaya ɗin duk ya cinye waɗancan. Sai ba za a koya maka wannan ba, sai a koya maka wancan. Wancan ɗin ba laifi ba ne, amma shi da wannan iri ɗaya ne. Shi ne sai a ɗora ka akan almafdul sama da ka ɗauki alfadil, akan almarjuh sama da ka ɗauki arrajih.
Ƙofa ta ƙarshe ta shaiɗan shine in ka ci waɗannan jarabawan duka, kai Ahlus sunna ne tsantsa. Komi Allah ya ce, annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallama, ga dangalallen wando, ga gemu, ga aswaki, gashi kana tafiya kana sunkuya haka, inna Allaha ma'as sabirin. To shaiɗan in ya ga ba yadda ya iya da kai, sai ya koma cikin ayan nan, wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika, sai je tara rundunarsa, sai ce ku zo mu yaƙe shi kawai. Wannan ba zai ji lalama ba, wannan baya jin magana, ku zo mu yaƙe shi. Don haka sai shaiɗan ya je, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, sai je samu waɗansu 'yan iskan gari, sai ce kawai ku je ku tare shi a hanya ku casa shi. Ko je samu wani ɗan tasha wanda baya da alaƙa da addini ta kusa ko ta nesa, sai kawo rigar malanta sai ya sa masa, sai ya zo cikin social media ya ɗura maka ashar. Kuna fahimta? Inda karatun ne aka bashi a ce zo ka yi karatun, ba zai iya karatun ba, amma ya iya aikin shaiɗan, ya iya ashariya, ya iya zagi, da waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye duk zai haɗa su ya zage su. To sai shaiɗan sai ya turo shi, sai ce je ka yi mun faɗa da shi. Wannan shine yusallitu alaihim junudahu, sai je ɗebo rundunarsa sai ya turo maka. Ko malami mai wa'azi na gaskiya tsakaninsa da Allah ya yi nasiha, 'yan siyasa su ce za su yi faɗa da shi saboda da su yake yi, su sa shi a gaba. Ko malami da yake wa'azi na gaskiya tsakani da Allah akan aji tsoron Allah, su kuma waɗanda suke gani yana shiga musu ƙafa, su kuma su zo su ce za su take masa burki. Ko 'yan uwansa malamai ya samu su shiga cikin wasu wanda suke da hasada su yaƙe shi, kawai dai ya sa maka 'yan adawa. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan, sai a samu waɗansu daga cikin azzalumai su haɗa baki da waɗansu, sai su taru su yi faɗa da kai, sai su yaƙe ka. Kai kana son gaskiya, su kuma suna faɗa da gaskiyarka. Wannan shine makamin shaiɗan na ƙarshe. Shine Ibnul Qayyim yake cewa annabawan Allah sun tsallake duka guda shida na, amma ba su isa su tsallake na bakwai ɗin ba. Shine babu wani annabi daga cikin annabawan Allah face sai da shaiɗan ya turo masa rundunoni suka yi faɗa da shi. Shine in ya ga ba zai iya da kai ba, to akwai waɗanda za su iya da kai. Wace irin wahala ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sha ba? Wace irin wahala ce annaba ba su sha ba? Gashi nan a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sharrin shaiɗan ya fi kowa fa a duniya farin jini a garinsu. Lokacin duk garinsu ba wanda yake tashi a farin jini irinsa. Har aka daina kiransa da Muhammad, ana kiransa amintacce, kowa ya aminta da shi. Amma ranar da aka naɗa shi annabi, sai wani zakakurin mutum ya ce da shi, ina ma da ina nan lokacin da za a kore ka a garin nan. Ya ce, ni ɗin za a kore ni a nan garin? Ka san abin da ake kira na kuwa? Ka san mutane na yadda suke yi da ni? Awa mukhriji yahum, ni ɗin ne za a kore ni? Ya ce, ayya, ai babu wanda zai zo da abin da za ka zo da shi inna illa udi, face dole sai an yi adawa da shi, kuma sai an kore ka, baka isa ma ka zauna a garin nan ba. An yi haka ko ba a yi ba? Rundunar waye? Shaidan. To shaidan ya ga ba zai iya da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma ai zai iya da su Abu Jahal, sai ya turo su a kansa. Wannan ne ba wanda yake iya tsira daga gare shi. To kai iya ƙoƙarin ka ya zama kun kai iya nan kai da shaidan. Iya nan kan dama ba za ka iya ba, to nan kan sai dai ka bar shi da Allah. To nan shine inda za a koma, wannan Allah ne kadai zai iya maka, wallahu ya asimuka minan nas. Su mutanen nan da shaidan zai turo, Allah ne zai tsare ka daga su. Inna ma zalikum ash-shaytan yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su. Kuna fahimta?
To sai kuma cikin al'amuranmu na yau da kullum, akwai wurare da shari'a ta koya mana yadda muke neman tsarin Allah daga shaiɗan don kar ya shiga maka cikin harkarka. Daga irin wannan shiga da kaɗan da kaɗan ɗin ne zai zo ya kai ga har ya zo ya maka illa, har ka zo ka samu kanka a cikin inda baka tsammani, cikin ɗaya daga cikin guda shidan farkon nan. Ga abin da ya zo daga koyarwar Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yadda ake neman Allah ya tsare ka daga sharrin shaiɗan. Don shi da zai fassara mana wa kafa bi rabbika wakila. Allah ya isa shi kaɗansa da zai iya zama abun dogara ya raba ka da sharrin shaiɗan. Ga wurare guda 15 da a musulunci ake neman Allah ya tsare ka daga shaiɗan don kar ya samu ya yi galaba a kanka cikin waɗannan matakai. Na farko shine duk lokacin da zaka karanta Alƙur'ani, Allah ya ce ka nemi tsari daga shaiɗan. Wa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Me yasa? Saboda Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi. Kowane manzo da annabi da aka yi a baya, in ya zo karatu sai shaiɗan ya so ya sa baki a cikin karatu. Don haka Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in za ka yi karatu ka fara neman tsari daga Allah ya tsare ka daga shaiɗan. To kai ma sai ka yi haka. Wuri na biyu shine duk lokacin da ka zo yin sallah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon sallah bayan ya yi du'a istiftah sai ya nemi tsari daga shaiɗan kafin ya fara karanta Qur'ani. Yana cewa a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim, kafin ya karanta Fatiha. Yana yin wannan a asirce ne. Wuri na uku shine idan kana cikin sallar sai shaiɗan ya zo ya shiga cikin karatunka, sai ka nemi wani wuri ka rasa gaba ɗaya. Shaiɗan yana iya yi wa mutum wannan, yana da haddasa mai kyau, amma sai shaiɗan ya zo ya rikita masa saboda yana so ya faɗi abin da Allah baya so ne. To shine wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya ce ina yin karatun Alkur'ani a cikin sallah, amma sai wani lokaci sai in tsaya sai in ji na rasa kwata-kwata, sai shaiɗan ya rikita mun harshe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani shaiɗan ne daga cikin 'yan tawagan shaiɗan, sunansa Khinzab, shine mai cin tilawa kenan. Ya ce in ka ji shi to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim sau uku a gefen hagunka kana tofawa. Ya ce da na yi haka sai Allah ya raba ni da shi. Wuri na huɗu shine duk lokacin da ka ji shaiɗan yana kama ka fisga, akwai lokacin da kai kanka kawai zaka ji zuciyarka kuma ba daidai kake ba, kai ma kawai tsoron kanka kake yi. In ka ji irin wannan kawai ka riƙa ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Shine kuma wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Wuri na biyar shine idan ranka ya ɓaci kai fushi, irin fushi mai tsananin nan wanda za ka iya ɗaukan mataki da mai hankali reasonably bai kamata ya yi ba, to shi ma irin wannan sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wani mutum da ya fushi ana rirrike shi suna ta zage zage da wani, sai ce ni na sani da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ya daina jin abin da yake ji. Sai aka ga masa aka ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ce ka ɗauka ni mahaukaci ne? Ai ni ba mahaukaci ba ne, yake faɗan a'udhu billahi. To mutumin nasa yana nan ne, ba zai bar shi ya faɗa ba. Wuri na shida shine duk lokacin da ka yi bacci sai ka yi mummunan mafarki. In ka yi mafarki mummuna wanda ka razana kaga baka so, nightmare, to kana farkawa shi ma sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim sau uku kana tofi ta hagu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofe shi. Kun fahimta? Ka ce kuma Allah ka tsare ni daga sharrin wannan mafarkin. Wuri na bakwai shine lokacin da ka farka daga bacci a razane, ko da ba mafarki kai ba, sai ka zabura ka farka. Ka san wani lokaci ana irin wannan, sai ka ji kawai ka razana ka tashi. To shedan da yake so ya razane ka, shi ma sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kuna fahimta? Ba kalmar shahada ake a irin nan ba, ba inna lillahi wa inna ilaihi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda fisgar shaitan ne. Wuri na nawa? Na takwas shine duk lokacin da zaka shiga masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai shiga masallaci ya ce a rinka cewa a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim minash shaitanir rajim. Sannan kai bismillah, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Wuri na tara shine duk lokacin da ka ji kukan jaki ko ka ji haushin kare idan da daddare ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka ji kukan zakara to ku roƙi Allah falala saboda ya ga mala'ika ne. Amma kuka ji jaki yana kuka to ya ga shedan ne. In kuka kare yana haushi ya ga shedan ne. To ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wuri na 10 shine duk lokacin da ka ganka a wani wuri da ka ɗan ji tsoro, ko ka hau mota sai ka ji ka baka yadda da mutanen nan ba, ko ka samu kanka a cikin wani daji, ko kana tafiya a hanya sai ka ga kai kaɗai ne, ka fara jin tsoro, shine man nazala manzilan. Ko ka shiga wani wuri an kira ka wani mitin sai ka ga baka yadda da mutanen ba, to kawai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Shedan ba zai samu dama ya sa su su cutar da kai ba in Allah ya so. Wuri na 11 shine lokacin da ka zo shiga banɗaki. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai shiga banɗaki yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, saboda wuri ne na zaman shedanu. Wuri na 12 shine lokacin da mutum ya ji wani ciwo a jikinsa, yana neman magani, yana neman waraka, irin ka ji suka ɗin nan, ba kuna jin wani lokaci irin wannan ba, wani ciwo suddenly kawai sai ka ji ya zo ya riƙe ka, to shedan ne yake so ya tsikare ka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ɗora hannunka a inda yake maka ciwo sai ka ce bismillah, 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 sannan sai ka ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, sau bakwai. A'udhu billah wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Wuri na 13 shine duk safiya da duk marece da kuma kafin kai bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato kullum idan ka tashi da safe da kuma da yamma ka ce Allahumma fatiras samawati wal ard, alimal ghaibi wash shahada, rabba kulli shay'in wa malika, ashhadu an la ilaha illa ant, a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri shaytan wa sharri shaytani wa shirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wannan da safe, kai wannan da yamma, kai wannan in ka kwanta kafin kai bacci. Wuri na 14 shine idan aka zo kwanciya da iyali, wannan ka ai kowa ya iya, ba ku iya ba? To ku amsa in na faɗa. Kaji wancan yana faɗa, ku amsa. Wannan addu'ar Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo tarawa da iyali in bai karanta wannan ba tare da shaitan za su tara da iyalin. To kuma kaga za a samu wa sharikum fil amwali wal aulad. Sannan wuri na ƙarshe na 15 shine in an haifi yaron to kai ta nema masa tsarin Allah kar shaitan ya kama maka shi, saboda kar ya samu wal auladi, kar ya riƙa tarayya yana kana ba da umarni yana warwarewa, kana hanawa shi kuma yana sawa. Shine kullum Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗora hannunsa akan kan ƴaƴansa, jikokinsa, yana musu wannan addu'ar, yana cewa u'idhuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kai ma kai haka wa ɗanka ko wa ‘yarka, u'idhuki, ko ‘ya'yanka guda biyu, u'idhukuma, ko ‘ya'yanka duka ka ɗora hannunka a kansu kana taɓawa duka ka ce u'idhukum. Ina fata an gane. Waɗannan matakai guda 15 Su ne abubuwan da suka zo mana a cikin shari'a ko waɗansu daga cikinsu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan neman tsari daga shaidan. Allah ka raba mu da shi. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Abinda muka faɗa ya zama daidai ne, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan na amfani.